Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Babu wani kauce-kauce da za a yi wa al'ummar Najeriya a ce gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya fito da wani mataki da za a rage wa al'umma raɗaɗi.
To wannan abin yana nuna maka cewa kan mu ya waye. Yanzu mun san inda yake mana ciwo, mun san yanzu ina za mu dosa, saboda azabar baƙar wahala da baƙin ciki da ɓacin rai da arewa yake ciki.
Yau a Najeriya an wayi gari talakan Najeriya ya yi ƙoshin da za a ɗauki kyautar buhuhunan shinkafa a bashi, amma ya ce ya dawo da ita ga wanda ya ɗauki wannan kyautar ya masa.
2027 maciya amana na jihar Kano, wannan mota ba fasinja na Nasarawa, wannan mai falle ɗaya za ka yi.
Mai gidanka kowa ya sani mutum ne wanda tun da ya hau mulki yake wannan aikin a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya, ya kasa kammala wannan aiki.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Wasu kalamai da ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya yi na cewa gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ba za ta koma tsarin sarrafa farashin man fetur ba, ya sake jaddada ƙudurin gwamnatin na ci gaba da sauye-sauyen tattalin arziki da ta fara tun bayan hawanta kujerar mulki a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar 2023. Gwamnatin dai ta bayyana cewa tsarin farashin kasuwa shine hanya mafi dacewa wajen kawar da matsalolin da suka daɗe suna addabar ɓangaren man fetur, musamman batun tallafin mai da ya rinka cinye kuɗaɗen gwamnati na tsawon shekaru. A cewar Wale Edun, barin kasuwa ta ƙayyade farashi zai taimaka matuƙa wajen rage almundahana, ƙara zuba jari da kuma daidaita tsarin tattalin arziki a Najeriya. Sai dai kuma wannan matsaya ta gwamnati na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kokawa dangane da matsananciyar tsadar rayuwa, musamman tashin farashin man fetur da ya faru a baya-bayan nan. Ko da dai a wannan rana kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya rage farashin litar zuwa naira 1,130 a kowace lita. Lamarin da a yanzu haka ya sanya wasu gidajen man musamman a nan Kano farashin ke kaiwa kusan naira 1,300, wanda a kallo irin na ƙungiyoyin ci gaban al'umma irin su ƙungiyar nan ta SEDSAC, ya kamata gwamnatin ta yi karatun ta nutsu wajen sake yin mi'ara koma baya a batun dawo da tallafin man fetur.
Abu ne da yake a buɗe, babu wani kauce-kauce da za a yi wa al'ummar Najeriya a ce gwamnati ba ta da kuɗin da za ta iya fito da wani mataki da za a rage wa al'umma raɗaɗi sakamakon ƙari da tashin farashin wato litan man fetur a gidajen mai. Gwamnati tana samun kuɗi ninkin abin da ta ayyana take tunanin za ta samu. Wannan yaƙi ta wani ɓangaren ya shafi talakawa akwai, amma ta ɓangaren ita gwamnati ya ƙara buɗe mata ƙofofin samun kuɗin shiga, domin an yi kasafin kuɗi akan gangan man fetur dala 60, kuma yanzu gangan man fetur ɗin a kasuwar duniya ta tashi kusan zuwa dala 100 zuwa dala 90. Da haka gwamnati da rara, wannan rarar a yi amfani ita domin shigo da sabon tsarin tallafin man fetur domin sauƙaƙa wa al'umma, saboda toshe wacce mashigar ruwa ta Hormuz da ƙasar Iran ta yi, wanda nan ne kusan kashi 20 cikin 100 na ɗanyen man fetur da ke shiga kasuwar duniya yake fitowa daga yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan ya sanya ƙasashe da suke da arzikin man fetur ɗin su Najeriya za su ƙara samun wato mahaukaciyar riba, kuma wannan riba akwai ta. Don haka gwamnati lalle ya kamata ta duba in ta ciza ta busa, a fitowa da al'umma hanyar da samu raɗi. Wannan kuɗi da ake samu a buɗe yake, al'umma sun san cewa gwamnati ta ƙara samun kuɗi, domin su wato kamar yadda masana suke yawan faɗa cewa idan an samu ɗagawar wato shi crude oil, wato ɗanyen man fetur, dole babu wani abu da zai hana a samu wato ƙarin litar farashin litar man fetur a gidajen mai, domin su wa'annan dillalan man fetur na duniya suna zama ne su tattauna su ga cewa a wata zai kama yaya farashin man fetur zai kama. Idan akwai wani abu, wata balahira da sa a samu wato ɗaga farashin man fetur, a take za a ƙara farashin litar man fetur a gidajen mai domin su samu kuɗin da su iya zuwa sayi wannan man fetur ɗin mai tsada da siye shi.
To wannan abin ya nuna cewa lallai a gwamnatin tarayya ta samu ƙarin samun kuɗin shiga, kuma gwamnati lallai ta samar da wani yanayi da ta rage wa al'umma raɗaɗi ta wannan ranar da aka samu, a zo a zuba ta a cikin abin da al'umma za su amfana. Amma maganar a zo a yi mutane wani biri, gwamnati tana samun kuɗi a sakamakon wannan yaƙin, amma kuma shi talaka tunda shi yake amfani da man fetur yana ƙara samun wato hauhawar farashi, domin ɗagawar farashin litan man fetur a gidajen mai yana bayuwa da ɗagawar farashin kayan masarufi da kayan amfanin yau da kullum da al'umma suke amfani da shi. To da haka abu ne da ya kamata gwamnati ba wani tsayawa jan kafa yayin da farashin litan man fetur ya ƙaru, to gwamnati ta fito ta ba tallafi domin 'yan su dalalan man fetur su sayarwa da al'umma farashin wato litan man fetur akan abin da ya wuce ko farashin da ko ma ƙasa da haka, ta hanyar amfani da wannan ranar da aka samu ta kusa akalla dala 40 zuwa dala 30 shine abin da gwamnati ke samu, tunda benchmark ɗin da aka yi kasafin kuɗi har na shekarar ta gabata wanda shi ake amfani da shi da kuma wannan shekarar da muke ciki ta shekarar 2026, wato an yi shi ne akan abin da bai wuce dala 60 zuwa dala 70 ba. Da haka gwamnati da rara mai tarin yawa da za ta iya amfani da wannan rarar domin ta tallafa wa al'umma ta hanyar shigowa da sabon tsarin tallafin man fetur, kuma wanda muke fata a bi tsari kyakkyawa wanda ba za a samu zirarewar wannan tallafin ba zuwa wasu al'ummar, talaka ya amfana.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa kenan, babban daraktan ƙungiyar ci gaban al'umma Sirsak. Wannan da yana zuwa ne a gabar da ake ci gaba da takun siyasa tsakanin jam'iyyun Najeriya, wanda jam'iyyar ADC na zaman kan gaba wajen ƙoƙarin ƙwace kambun hamayya tsakanin ta da jam'iyya mai mulki ta APC. Domin kuwa ko a wannan rana an jiyo yadda tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ayyana dangwarar da shahadar PDP tare da kome zuwa jam'iyyar ta ADC. Ko da dai wasu na cewa fafa lolan siyasar da ake ganin na wanzuwa a tsakar gidan jam'iyyar PDP na da alaka ta kai tsaye da jam'iyya mai mulki wajen mamaye ko ma dai sanya dukkanin jam'iyyun a aljihu. Wannan dai ta sanya shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu na cewa ba shi da hannu a kusa ko a nesa wajen mayar da jam'iyyun hamayyar kyanwar lami. Iya takun siyasa da kuma ƙwarewa wajen wanzar da demokaradiyya shi ne musabbabin da ya sanya ake tururuwa zuwa jam'iyyar APC. To amma duk da wancan batu, wasu 'yan hamayyar irin su Abubakar Eji Sharaɗa na cewa sara da sassaƙa ba zai taɓa hana gamji toho ba a batun ci gaban jam'iyyar ADC mai musabaha.
Wannan gwamnatin kawai an yi amfani da Muslim Muslim ticket ne domin a ci zaɓe, kuma an ci zaɓe. To wannan abin ja'in yana nuna maka cewa kan mu ya waye. Yanzu mun san inda yake mana ciwo, mun san yanzu ina za mu dosa, saboda azabar baƙar wahala da baƙin ciki da ɓacin rai da arewa yake ciki, ko kuma duk inda zaka je ka ga mutum yana bara, duk inda zaka ga an ce EFCC tana tuhumar wani, ba za ka ga wani mutum ɗaya da ko kudu. Shin babu a kudu ne? In magana sata ake, wallahi baka taba ji an ce yau gashi an kama wani mutum daga kudu EFCC tana tuhumar shi. Oh, saboda shugaban shi Bola Ahmed Tinubu dan kudu ne, shi yasa aka kama yan arewa. Yaro ka ban munna, karanka ya kama zomo. Nan kana munna ana kama yan adawa. Yanzu ka ɗauki Nasiru El Rufa'i, tun kafin azumi aka kama El Rufa'i aka tsare shi. Yan adawa suna munna, suna cewa an kama El Rufa'i. Wallahi aka gama da yan adawa kan ku za a dawo. Yanzu ka ɗauki Malami, an ce ana tuhumarsa, shi ma an kama shi, ya je nan ya fito nan. Ba mu hana hukuma su aikin su ba, su aikin su saboda aikin su ne. Amma aka kama mutum, a dinga barin shi yana zuwa gidan iyalansa ya sha ruwa kamar yadda ake a kudu. Kudu ana ba da mutum ko da ana tuhumarsa, za ga cewa iyalansa sun zo sun karɓi belinsa, ya tafi gidansa ya sha ruwa, ya zauna da iyalansa, suna maganganu da iyalansa. Amma yau gashi dan arewa ana kama bahaushe, dan arewa ana kama, kana posting ana cewa kar ku sake shi, ku tatse shi. Shin a kuɗin babu barayin? Shin a kuɗin babu azzaluman? Dan haka nake kira ga yan uwana yan arewa, matasa maza da mata, da ku jajirce, ku daga katin ku, ku goge shi, sai mun kada wannan gwamnati ta APC, sai mun mata wanwar alfarma Muhammadu Rasulullahi, alfarma wannan wata mai albarka, sai mun kada gwamnatin APC daga sama har ƙasa. Ina kira ga yan uwana, jam'iyyar ADC, jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar, ita kaɗai ce za ta yaƙi da wa'annan gwamnatin. Don haka yan uwana yan arewa, mu farka. In an ba ku taliya ku karɓa, in an ba ku shinkafa ku karɓa, amma kada ku zaɓe su. Hakkin ku ne ku karɓa, ku cancanta. Alhaji Atiku Abubakar shine zai mana adalci, shine zai kare mutuncin mu, shine zai tsare mutuncin mu, shine zai fitar da mu daga cikin kuncin rayuwar da muke ji. Insha Allah Alhaji Atiku Abubakar ba zai ba mu kunya ba. Alhaji Atiku Abubakar ba zai wulaƙanta rayuwar Dukka wannan ɓangaren addinai Alhaji Atiku Abubakar din nasa ne, ba zai nuna wani bambanci tsakanin wannan addinai guda biyu ba. To don haka haka ake buƙatar jagora, haka ake son jagora wanda ya san mutuncin ɗan adam, wanda ya san darajar ɗan adam, ba mutanen da za su ware wani mutum guda ɗaya ba su ce shine nasu. Yanzu ja'i ka ɗauki kudu yau, tun da aka fara azumin nan ina jin mun yi wajen kwana 8 ba mu da wuta. Mu ba mutane ba ne ba? Ka tafi kudu ka je ka gani. Mu me isa ake ware mu ne? Mu me isa ba mu san ciwon mutuncin mu kanmu ba ne ba? Mu me isa ai sai an kama namu muka fi yin tsalle da munna, amma a kama nasu ka gani da za su zanga zanga? Shin menene amfanin wannan abin da Bola Ahmed Tinubu yake na kama mutanen mu dan sun fito suna adawa da shi? In ba adawa, demokuraɗiyya ta yiwu. Muna nan sai an yi adalci, muna nan sai mun canja jam'iyyar APC mun ba jam'iyyar ADC alfarman Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar AG Sharaɗa kenan da ke zaman jigo a jam'iyyar ADC a jihar Kano. Ko da dai jawabin nasa na zuwa ne lokacin da 'yan jam'iyyar APC irin su Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga ke cewa tuni 'yan Najeriya suka fara dawowa cikin hayyacinsu, a wani salon martani kenan da ya aike zuwa ga wasu 'yan siyasar yankin Kano ta Kudu.
Mai girma zababben shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Allah ya saka maka da alkhairi, kai da mai girma gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, tare da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, mai girma zababben sanatan Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. Yau a Najeriya an wayi gari talakan Najeriya ya yi ƙoshin da za a ɗauki kyautar buhuhunan shinkafa a bashi, amma ya ce ya dawo da ita ga wanda ya ɗauki wannan kyautar ya masa. Wannan abin da kuka yi ya nuna cewar kun ɗaga darajar mai girma Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila, kuma kun ɗaga darajar mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu. Saboda a mulkin baya, lokacin da talakan Najeriya ya dinga zugo tafasa yana ci, lokacin da talakan Najeriya yake cin dusa, a lokacin da talakan Najeriya yake cin kanzo, a lokacin da talakan Najeriya fatara da yunwa da talauci take kama shi, babu wanda aka taɓa bawa kyautar gwangwanin gero ya ce a dawo da shi baya buƙata. Amma yau cikin ikon Allah, a cikin ƙoƙari na mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, yadda suka fito suka yaƙi yunwa a Najeriya, an samu wasu 'yan gudun kainuka da suka fito su ɓata muhibbar mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila. Me yasa lokacin da ya fito ya taimaki 'yan Kano ta Kudu da hekta ta noma guda 15,000, me yasa ba ku fito kun yaba masa ba? A sanda mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya fito ya ba da kayayyakin injinan noma a Kano ta Kudu da rijiyar burtsatse guda 15,000, me yasa ba ku fito kun yaba masa ba? Sanda mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya tara matan Kano ta Kudu ya raba musu kekunan ɗinki, a lokacin da Sanata Kawu ya raba wa limamai babura, a lokacin da Sanata Kawu ya raba motoci a Kano ta Kudu, a lokacin da mai girma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya tsaya tsayin daka a kunshin majalisa yake kare haƙƙin al'ummar talakawan Najeriya, me yasa ba mu ji muryar ku ba? Bai kamata ku dinga fitowa da sunan Kwankwasiya kuna cin mutuncin mai girma Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ba. Abubuwan da kuka fito kuka yi, daraja da muhibba da kima da mutunci ita kuka ƙara wa Sanata Kawu Sumaila. Babu wani ɗan gaza gani da ya isa ya ɓata sunan Kawu a faɗin Najeriya, domin Allah yana sane da irin abubuwan da yake na taimakawa al'umma.
Injiniya Husaina Aliyu Kofar Kabuga, ɗan jam'iyyar APC, kuma gabanin baro yankin Kano ta Kudun, bari mu yi duba kan ƙoƙarin tallafar rayuwar al'umma kuma dai jika hantar magoya baya, inda wakilin jiha na ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafizu Sharif Gambo, ya sauke kabakin alkhairi ga al'ummarsa. Har ma a yayin wancan rabo aka jiyo Saminu Soja Gurji yana cewa dama sun san za a rina.
Ɗan majalisar ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafizu Sharif Gambo Gurjiya, sakamakon kaɓakin alkhairin da ya ɗauko ya kawo ƙaramar hukuma don tallafawa al'ummar da suka zaɓe shi a ƙaramar hukumar sa ta Bunkure, domin wannan kwamituttuka da ya taɓa da 'yan dangwale da 'yan shugabancin jam'iyya daga kan CRC, Lafiya Jari, Kwankwasiya, Propa, kwamituttukan nan na 'yan siyasa da ya tattaɓa, muna yaba masa, muna Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna cewa al'umma, dan Allah dan Annabi, bakin ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Hafiz Sharif Gambo Gurje ina sane da dukkanin al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure. Kuma in Allah da wannan farawa aka yi, aka ce a ɗan samu a ɗan taɓa a ɗan sharuwa da azumi, kabakin alkhairi ina nan tafa ma yanzu farawa ma aka yi, wallahi ba amma fara ba. Wannan 'yan jam'iyya tamu ta APC da muka shigo, in Allah ya so yarda, da mutanenmu da mutanensu, in Allah da kowa sai ya ga farin wannan.
Tafiya domin albarka Annabi da Alkur'ani, Hafiz Sharif Gambo ɗa ne, kuma ɗa ne mai jiban lamarin 'yan ƙaramar hukumarsa, ɗa ne mai ɗaukar shawarwari da maganganu irin da 'yan siyasa gogaggu. Kuma yanzu mun ji daɗi, alhamdulillah, tafiya ta yi kyau, an haɗu da gogaggun 'yan siyasa a jam'iyyar nan tamu ta APC da za a dinga sa tsari mai kyau, a dinga ayyuka nagari masu kyau.
Ba wai iya Saminu Soja Gurjiya ba, shi ma dai Honorable Suleiman Torankawa na cewa kowace mazaɓa ta amfana da wancan rabo na wakilin Bunkure Honorable Hafizu Sharif Gambo.
Wallahi yau rana ce ta farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka, wacce mai girma zababben dan majalisar dokoki na jihar Kano, Honorable Hafiz Gambo Sharif Gurjiya, da irin kabakin arzikin da ya sauke a karamar hukumar Bunkure na wannan tallafa da kayan abinci. Akwai taliya sama da katan 2,000 da wani abu, wanne akalla kowanne akwati wajen mutum 20, kusan akalla mutum 25 biyar wanda za su amfana. Mazaɓinmu 10, akwatinmu 183, an yi wannan tsari zai je har ƙasa, kuma an ja kunne akan ganin waɗanda wannan abin ya shafa ya isa kunnuwansu. Mai girma zaɓen dan majalisar mu na ƙaramin kuma Bunkure, muna godiya, Allah saka maka da alkhairi. Kuma daman kai mai yi ne, duk shekara ka saba irin wannan tagomashi. Kuma abin sha'awa ma ba iya abin nan ya tsaya ba, ya taɓa ƙungiyoyi irin su Kano Proper zuwa su shugabanci tafiyar Kwankwasiya wanda aka baro a can baya, su ma an taɓa su. Akwai 'yan social media na waya, su ma an taɓa su. Akwai kuma ƙungiyoyi da sauransu, su ma duka suna cikin wannan tsari na tallafi na wannan mai girma dan majalisar dokokin jihar Kano. Alhamdulillah, ya cancanta kuma ya yi abin a yaba masa, tunda dama mutum ne haziki, mutum ne mai ƙoƙari, wanda tun kafin ma azumi ya kama a baya ma ya zo ya yi taro irin wannan, ya ɗauki ₦500,000 biyar kowace mazaɓa an ba su domin a je a tallafa wa 'yan jam'iyya ₦5 miliyan haka ya kawo kuɗin nan cash, kowace mazaɓa ya ta amfana da ₦505,000. Mana mai girma ɗan majalisar dokoki na jihar Kano fatan alkhairi, inda yake ƙoƙarin haɗa kan wannan jam'iyya, yake ƙoƙarin ɗinke wannan jam'iyya. Allah ya saka masa alheri. Kuma abin sha'awa a wannan tsarin nasa, duka kowanne ɓangare, kowanne wakilci na ɓangare wannan shugabanci na karamar hukumar Bunkure an taɓa su. Akwai mutanen su Kabira Lasarin suna gurin nan, akwai mutanen Kawu, akwai yan APC, duk da su aka zo aka haɗa aka yi wannan tsari. Kuma ba maganar an ɗauki abu biyu an bai wannan, an ɗauki abu ɗaya an bai wannan, abu aka haɗa aka yi shi, dukkan abin da wannan ya amfana shi wannan zai amfana. Muna yi wa ɗan majalisa godiya, Allah saka mana alheri. Mai girma gwamna, ka riƙe wannan ɗan majalisa hannu bibbiyu. Ɗan majalisar nan shi burinsa ka ci zaɓe ka koma.
Honorable Suleiman Torankawa kenan, ɗan siyasa daga ƙaramar hukumar Bunkure, kuma yanki ne da shugaban ƙaramar hukumar Honorable AB Mahmud ke samun kalaman kariya daga hadimin shugaban ƙaramar hukumar Kura, wato Al'amin Sani Dan Hassan, musamman kan sha'anin ci gaban al'umma, da Al'amin ɗin ke martani ga Comrade Abdulkarim Umar Sanda.
Comrade Abdulkarim A. Umar Sanda, ba za mu yi mamakin maganganun da ka fito kana furta akan shugaban karamar hukumar Bunkure ba a jiya, domin mun sani mai gidanka ne ituro ka kake bata muhibba da mutuntakar AB Mahmud. To ka sani AB Mahmud ina nan akan takara ta mai gidanka da ike ta majalisar tarayyar Rano Kibiya da Bunkure, kuma da yardar Allah AB Mahmud ne za su yi handing over da mai gidanka, domin AB Mahmud shi mai cika alkawari ne, kuma zai cika al'ummar Rano Kibiya Bunkure alkawarin da ya ɗaukan musu idan har sun ba shi dama a 2027. Kai ko mai gidanka kowa ya sani mutum ne wanda ya iya propaganda irin ta siyasa, domin a yanzu haka ma akwai aiki wanda ya tashi tun daga Rano zuwa Barkun zuwa Kumurya, tun da ya hau mulki yake wannan aikin a matsayinsa na dan majalisar tarayya, ya kasa kammala wannan aiki. Kuma da yardar Allah AB Mahmud za su yi handing over, kuma AB Mahmud zai wa al'umma wannan yanki wannan aiki da wurwuri da yardar Allah. Kuma ina so in gaya wa Comrade Abdulkarim A. Umar Sanda, duk lokacin da suka ƙara turo ka suka ce ka zo ka taɓa muhibbat AB Mahmud, to za ka ji mu, domin za mu zo mu fasa kwai irin na siyasa, musamman akan mai gidanka dan majalisar tarayya baya aiki, baya aiki. Yanzu ka ɗauki mazaɓarka ta Sanda, babu aikin miliyan 3 na mai gidanka, wanda ko dan kai ya kawo wannan aikin na miliyan 3 mazaɓar Sanda, in banda sololi babu abin da ya zo isa. To muna so mu gaya ma ƙarshen siyasar mai gidanka ya zo da ku kanku 'yan bambaɗanci a gidansa. In Allah da AB Mahmud sai ya kawo ƙarshen ku a 2027. Alhaji Ali Isha'u Muhammad Gainawa, shugaban kasuwar 'yan albasa da ke mazaɓar Gundutse, ya ce mu miƙa saƙon godiya ta musamman ga Muhammad Salisu Jarma Sardauna.
Kura bisa abin alkhairi da ikawo na sololi sama da guda 10 cikin wannan kasuwa. An saka wannan sololi kuma al'umman kasuwa da shi kansa shugaban wannan kasuwa Alhaji Ali Isha'u Gainawa ya ce mu mika saƙon wannan godiya. Allah ya saka Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura da alkhairi. Alhaji Ali Isha'u Muhammad Gainawa, kai ma Allah ya riƙa maka, ci gaba da kare mutuncin al'ummar kasuwar 'yan albasa da ke mazaɓar Gun Dutse. Ina so mu ƙara mika saƙon godiya ta musamman ga Muhammad Salisu Jarma Sardaunan Kura, kuma sarkin yaƙin Sanata Barau Jibrin Maliya a yankin Kura Madobi Garin Malam, kuma ɗan takarar majalisar tarayya a jam'iyyar APC a yankin Kura Madobi Garin Malam, bisa kaɓakin alkhairin da ikai wani mara lafiya, wato Kabiru Yakubu Bototo, wanda aka kai masa buhun shinkafa aka ba shi kuɗi ƙarƙashin jagorancin Baban Iya Ƙarfi wanda i wakilci Muhammad Salisu Jarma. Allah ya saka Jarma da alkhairi.
Al'amin Sani Ɗan Hassan kenan, hadimi na musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Kura. Kuma gaba ce da ahalin Kwankwasiya irin su Lawan Baka nake Ciromawa ke cewa su ma sun rabauta da kabakin alkhairi, musamman da wakilin su na tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, Honorable Yusuf Umar Datti ke baiwa mara kunya a zauren majalisar ƙasa.
Ba a taɓa yin ɗan majalisa a tarayyar Kura Madobi da Garin Malam ba irin Umar Yusuf Datti Kura, bisa motion da yake kaiwa a Kura Madobi da Garin Malam, bisa constituency project ɗin da yake kawo mana a Kura Madobi da Garin Malam, bisa aikace-aikace da yake a Kura Madobi da Garin Malam, bisa empowerment da yake a Kura Madobi Garin Malam, bisa kaɓakin alkhairi da ya sauke mana a watan azumin Ramadana, ya sai shinkafa buhu 10,000, ya sai taliya kwali 1,000, bisa alkhairai a raba matasa 'yan kasuwa, a raba ma dattijai su ci demokaradiyya na ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam. Saboda haka Umar Yusuf Datti Kura na matashi na matasa, 2027 zaka koma kujerarka da yadda Allah da ikon Allah. Umar Yusuf Datti Kura, 'yan dangwale suna tare da kai, zawarawa suna tare da kai, matasa suna tare da kai, 'yan kasuwa suna tare da kai, manoma suna tare da kai, mu ma 'yan gwagwarmaya a Kura Madobi da Garin Malam muna tare da kai 100%. Saboda haka Sanata Rufa'i Sani Hanga, dattijan arziki, bisa kabakin alkhairai da kake sarkiya a Kano ta Tsakiya, zaka koma kujerarka da yadda Allah da ikon Allah. Muna tare da kai 100% bisa jajircewa da kake yi. Babu wanda ya hau sanata a Kano Santarar ya taɓa maimaita kujerarsa sai Sanata Rufa'i Hanga. Yau gashi a 2027 zaka koma so uku da yadda Allah da ikon Allah. A watan azumin Ramadana nan ka sauke mana kabakin alkhairai wa'anda 'yan local gamman 15 suka mora. Saboda haka kai ka hana daba a Kano ta Tsakiya, kai ka hana ƙwace a Kano ta Tsakiya, kai empowerment da ba za su lissafi ba a Kano ta Tsakiya, kai ka taimaki al'ummar 'yan Kano Santar. Saboda haka duk wanda zai fito takara ba a san aikin da yake yi ba. Yau wannan ya ilahi gashi nan zai fito takara, ya je ya ciyo bashin Larabawa, sun kai shi kotu ma ya kasa biya. To saboda haka 2027 maciya amana na jihar Kano, wannan mota ba fasinja na Nasarawa, wannan mai falle ɗaya a Kano, saboda haka falle ɗaya za ka yi. Kuma yanda tun da kai shekara 40 da madugun ɗari kan Kwankwasiya ka zo ka ci amanarsa, to zai kawo mana jajirtacce tsayayye irin su Comrade Abdulsalamu. Yanda ake cewa ake zargin Comrade Abdulsalamu, ai ba Comrade Abdulsalam ya kamata a zarga ba. Yau protocol da aka tura mai biliyoyi, EFCC, IPCC suka gayyace shi, a can ya baro motarsa. Yau gwamnatin nan da gumunmu da akushinmu muka kafa ta, amma yau duk matasanmu da suke gwagwarmaya an ƙi taimakon, irin su Ibrahim Hamas Flyover, irin su Dauda mai kayan miya Kura, irin su Lawan Bakanike Ciroma, irin su Sufi Barkun, irin su Intine, irin su Dan Kunkuru, matasa yan dangwale da aka ƙi taimaka, irin yan wa'anda suka tara akwatu 2027. To da yadda Allah da ikon Allah, gwamnatin nan ta jihar Kano, duk wanda ya canja sheƙa a gwamnati ko gwamna ko dan majalisa na jiha ko sanata ko dan majalisa na tarayya, 2027 faduwar tasa za kai. Mutanen Najeriya suna tare da madugun ɗari kan Kwankwasiya, kuma insha Allah 2027 madugun ɗari kan Kwankwasiya sai mun raka kabila.
Lawan Baka nake Ciromawa kenan, matashin ɗan siyasa da ke gwagwarmaya a tsarin Kwankwasiya, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.